إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna farawa da gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo daidai wannan lokaci a wannan rana, kuma Allah ya azurta mu muka yi babban kamu kamar yadda kowa zai iya gani. At-takbir! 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 To, da yake dai za a ga tawaga yau ko? To, zan fara da babban mai yada alkhairi, ɗan uwa Shamun, ga yanan a zaune, wanda shine mai aikin midiya. Duk karatun da kuke gani na Professor Isa Ali Ibrahim Pantami, ga mai ɗaukar shi nan. Shi yana gefe, sai dai ku ga malam, ku ga karatun. Don haka duka fi mizani hasanatihi. So Malam Shamun, muna maka fatan alkhairi, kuma muna maka addu'a Allah ya saka maka da alkhairi. Akwai ɗan uwa Sheikh Hassan Yusuf Al-Misri, wannan sananne ne a masallacin nan ko? Sheikh Hassan Yusuf Al-Misri ma'aruf sahibul karamat, yana nan ainihin tare da mu. Sannan wanda zai gabatar mana da karatu, babban malaminmu kuma yayana, ɗaya daga cikin shugabanninmu na ƙasa, Fadilatu Sheikh Ad-Doktor Umar Dokaji daga jihar Gombe. Kamar yadda na sha faɗa, ni kaga Gombawa surukaina ne. Yawwa, tunda sun bani dole in yi shiru. Shi yasa kaga ko da yaushe ina jinjina musu. Na daɗe ina baza koma, babu ko shakka. To sai a samu wani uzuri sai malam ya kubce. To amma da yake haƙuri yana biya, Allah cikin ikonsa yau sai ga malam a masallacin Abu Zarr Gifari a nan Garki. Muna wa dakta barka da zuwa. Ɗaya ne daga cikin manyan malamanmu na ƙasa kamar da na ambata, kuma a Sheikh a Doktor Umar Dokaji aboki ne, amini ne na kud da kud na shi Professor Isa Ali Ibrahim Pantami. Akwai amana, akwai aminci a tsakani.
Kuma ƙani.
Eh, akwai amana, akwai aminci, sannan akwai ‘yan uwantaka ta kud da kud. Yanzu haka ma daga ofishinsa muke, shi Professor Isa Ali Ibrahim Pantami, daga ofishinsa muke, yana wa ‘yan uwa fatan alkhairi. Kuma kamar yadda za mu iya gani, musamman saboda mahimmancin karatun nan, ya ƙara ba mu midiyarsa gaba ɗaya muka taho da shi. So don haka yau kun ga aikin babba ne. Kamar yadda na sha yin bayani a wannan majalisi, mu muna tare da Professor Isa Ali Ibrahim Pantami 100 bisa 100 a matsayinsa na malamin addini, na masanin zamani, kuma wanda yake ba dare ba rana yana amfanar da al'umma. Kamar yadda na taɓa faɗi, kuma muna ƙara maimaitawa, ba ma ɓoyewa, idan Allah ya taimake mu, Professor Isa Ali Ibrahim Pantami ya fito takarar gwamna, to mu dai Professor muke yi, kuma a kan shi za mu tsaya da addu'a mu da ƙuri'an mu da duk wanda za mu faɗa mawa ya ji, za mu ce to ga wanda muke sa ran zai taimaki al'umma. Don haka wannan ba ma ɓoyewa, jira muke Allah kai mu lokaci. Mu a wurinmu Professor Isa Ali Ibrahim Pantami insha Allahu shine gwamnan Gombe na gaba da izinin Allah Ta'ala, insha Allahu Ta'ala. Wannan shine fatan da muke, kuma shine abin da muke sa rai, saboda muna ganin za a amfanar da al'umma. To kada in cika mu da magana, in cinye lokacin dakta. Insha Allahu zan mika abun magana ga shi Dr. Umar Dokaji domin ya ci gaba da ba mu abin da ya zo da shi na ainihin tsaraba da saƙonni. Jazakumullahu khairan ya doktor.
Masha Allah.
Saut. Bari a liƙa jikin wannan sura.
Ya hau. Ya hau, insha Allah.
Saura ka ce hula na bata yi ba. Hula kan ta yi ko? Na san ku ne, na san ku ne.
Yau, 'yan midiya ba. Malam, a gyara hula. 'Yan midiya. Jazakumullahu khairan, bit tawfiq.
Na ɗauka zai ce hulan ba ta yi ba ne.
Allahu
Akbar. 'Yan social media, gyara riga, malam ɗan karkace haka.
Allahu akbar.
Tashi na yi sa'a hulan ta yi, ta abin nan ne, microphone ne bai yi ba.
Yawwa.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Inna alhamdulillah ta'ala nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da haɗuwa a wannan masallaci na Abu Dharrul Ghifari da ke cikin Garki a birnin tarayya ta Abuja. Allah ka tsare mana ƙasarmu kan kar Abuja ta zama birnin warayya. Shine wasu 'yan tsiraru kaɗai su yi ta morewa su bar mutane kuma a ƙauyukansu da inda suke. Ta zama birnin warayya. Allah ka sa ta zama birnin tarayyar mu gaba ɗaya.
Amin.
Da na nan da na nesa da na ko'ina duk ya amfana, yadda nan yake ji haka na can ma duk a ji alkhairi. Amma amini na, abokina Malam Ibrahim, fajazahullahu khairan. Tsakani da Allah yana son ku da alkhairi da yawa. Yawwa, dan ya ɗan rage ne, aƙalla shiryawa zan zo wannan guri ɗin, wallahi ya kai wata 5. Ɗagawa, ɗagawa, wannan na huɗu ne ya alga malam. Ai da wancan satin ne ma dace zan zo.
Allah shi wata.
Akwai ranar da duk tarkon da ya gama haɗawa. To, sawun girma ya, sawun giwa ya taka na raƙumi. Malam Bala Lau sai yayi nema, na ce to kaga ba yadda ka iya.
Gaskiya ne.
To duka malam shi fatansa da ƙaunarsa shine ya ga an zo majalisinsa an faɗi wasu abubuwan da suke na alkhairi, ba wai dan baya faɗan su ba, dan a ji daga wani baki daban. Da Allah abin da yake faɗa ma zai ninninka abin da za a zo a faɗa wajen iya isar da saƙo ɗin da zaƙin murya na isar da saƙo. Allah ya saka masa da alkhairi. Amma a koyaushe ana caccanja fiska, ana haɗuwa da 'yan uwa, har kai mai isar da saƙon in kai haka kaga ba na jiya ba ne, za ka ɗan ji nishaɗi. Allah ya mana tawfiki.
Amin.
Allah ya mana jagoranci. Muna godiya kuma ga shi Professor Isa Ali Pantami, kamar yadda ya faɗa, musamman ya ɗauko ɗan midiyan sai ya ce, "A karatu mu bari mu samu namu, a je a ɗauka, a yi recording kuma a tura wa Sunna TV a yaɗa wa duniya." Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi. Ga Shamun, ɗan uwa Shamun, abokina ne. Haka ne ko? Allah ya masa albarka. Kishinsa wajen isar da wayannan saƙonni, wanda yake tare da shi ne zai sani. Kuma kowa so yake samu lada. Shi yasa nake cewa 'yan social media, 'yan social media ku matsala ne. Malami ya yi wuni, ya wuni, ya kwana yana shan wahalan karatu. Dare ɗaya ya zo ya yi karatun, ku ku watsa wa duniya. Kun kwashe ladan.
Allahu akbar.
Kun kwashe ladan. Allah ya mana tarayya a ladan gaba ɗaya. Ga kuma amini na, Malam Hassan Funtuwa, Bakatsine ne, amma ba mai kan ƙwarya ba. Malam Hassan yana daga cikin masu gidana a ƙasar Misra. Lokacin da na sauka a ƙasar Misra, su su uku ne. Su su uku ne wanda nake ji da su. Ba zan faɗi sauran ba, shi kaɗai zan yi magana a kansa.
Allahu akbar.
Gidana da nake, zan yi tonon asiri yau ba. Shi banda karatu na shari'a da sauransu da yake yi a cikin Misra ma, shi mai gyare-gyaren kwamfuta, wuta da sauransu. Gidana daga ya samu matsala, iyalina ta ce, "Yau ka," na ce, "A kar ki damu, yanzu za ki ga ikon Allah."
Allahu akbar.
Sai ta ga ɗan uwa ya taho, ta ce, "Ah, wani ɗan Najeriya ne?" Ce, "Shine mai gyaran wuta."
Allahu akbar.
Da dukkan ɗawainiyoyinmu gaskiya ya mana ɗawainiya sosai da sosai. Shine ya fara kai ni wata kasuwa, saboda na je na same su a can, na masa addu'an alkhairi. To, duka duka tattaunawar tamu ta minti 55 ne, yanzu ina ga bai fi saura minti 35 ba. Abin da za mu faɗa, Allah ya mana jagoranci.
Amin ya hayyu ya
Tsarabar da na zo mana da ita sunanta innamad dunya li arba'ati nafari. Ita wannan duniyar ta mutum huɗu ce. Ka tsaya ka duba a cikin mutum huɗu ɗin nan a ina kake.
Na'am.
Mutum biyu a cikin hudun 'yan aljanna ne, mutum biyu 'yan wuta ne. Sannan a cikin mutum biyun 'yan aljanna, ɗayan shine na Ƙololuwa a cikin mutum biyun 'yan wutan, ɗayan shine ɗan ƙololuwa a wuta.
La ilaha illallah.
A biyun 'yan aljannan, ɗayan shi cin albarkaci yayi. A biyun 'yan wutan, ɗayan shi ma cin albarkaci yayi ya tafi wuta. To da haka ina muke?
La ilaha illallah.
Wannan hadisi ne wanda Imam Tirmidhi ya rawaito shi, hadisi na 2325. Imam Tirmidhi a cikin Abwabu Zuhud, shine babi na 34, Abwabu Zuhud, yace babun ma jaa mathalud dunya mathalu arba'ati nafarin. Ita duniyar nan kamar misalin mutum huɗu ne, duniyar gaba ɗaya. Haka Ibnu Majah a cikin Sunan ɗinsa, hadisi na 4228, shi ma Abwabu Zuhud, babi na 26 a wannan abin na abwab ɗin, shi kuma ya saka shi babun niyya, shi ya saka shi a babun niyya. Za ku ga duk ta inda suka shigo abwab ɗin. Haka Imam Ahmad a Musnad, hadisi na 18,031. Imam Tabarani a cikin Mu'jamul Kabir, hadisi na 867. Dukkan su wa'annan da na faɗa sun ruwaito hadisin daga wani sahabi da ake ce masa Sa'ad ibn Amr ko kuma Amr ibn Sa'ad, wanda ake ce masa Abu Kabshat al-Anmari. Abu Kabsha al-Anmari. Abu Kabshat al-Anmari yake cewa, za ku ji hadisin, yake cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wasu abu guda uku ba zan ba ku labarin su ba sai na rantse da Allah. In ji annabi fa sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah, annabi sai ya rantse?
La, la.
Muna buƙatar rantsuwansa? Wa huwa as-sadiqul masduq. Amma ya ce ba zan ma ba ku ba saboda ƙarfin zancen, wallahi sai na rantse muku da Allah. Sai da ya rantse, ya ce na rantse da Allah abu ukun nan haka suke. Kafin mu tafi mutum hudun nan fa kenan, zai mana introduction na mutum hudun ne, amma sai da ya rantse da Allah akan abu guda uku. Ya ce abu na ɗaya, ya ce na rantse da Allah abu uku da dai ne. Sannan bayan haka, wa uhaddithukum hadithan fahfazu, zan ba ku wani hadisi kuma ku haddace shi. Yanzu wasiya ce ta annabi kenan. Wannan hadisin kowa ya je ya dandaka shi ya iya shi, ko ka iya shi da Hausa, ko ka iya shi da Larabci, ko ka riƙe bayaninsa a dunkule. Annabi ne ya ce zan ba ku hadisi fahfazuhu, ku haddace shi. Hadisi ne ingantacce. Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani a cikin Sahih Tirmidhi ya inganta shi, hadisi ne gangariya. Na ɗaya, abu ukun da annabi ya rantse tukunna akan su. Na ɗaya, ma naqasa malu abdin min sadaqa. Wallahi babu dukiyar mutumin da zai ke ba da sadaka a dukiyarsa a ce yau dukiyar ta ƙare. Wallahi dukiyar da ake mata sadaka, wallahi ba za ta ƙare ba.
Allahu akbar.
Kai dan baka yin sadaka. Wannan ya buƙata ka ce ɗauki in baka, wannan ya buƙata ka ce ɗauki in baka. Wannan shine na farko. Na biyu, annabi yake cewa wala zulima abdun mazlamatan fa sabara alaiha illa zadahu Allahu izza. Wala ba mutumin da za a masa zalunci, a zalunce ka, a cuce ka. Wannan kar ku manta fa, har zaluncin da wasu matan suke a cikin gida. Kudin cefa ne a ɗanyi a ringizon ƙuri'a.
Na'am.
Ka yi haƙuri kuma ka yafe mata. Yanzu don Allah ka yadda matarka ku tashi ana hisabi kuɗin cefa ne?
La ilaha.
Haba alaga ta mal. To wani lokaci zalunci ma ake, kana gani da bai kai kamar baka gani ba. Annabi ya ce babu mutumin da za a zalunce shi ya daure, ya danne, ya yi haƙuri, wata ilma ya yafe, face kullum girma zai ke yi a duniya, a lahira kuma Allah ba zai bar shi ba. Wallahi babu mutumin da za a yi ta cutansa har mutane sai ce wani kan haƙurinsa ya yi yawa, wani kullum shi na da haƙuri. Wallahi sai ka samu duk masu cutansa nan, wallahi ƙarƙashin su za su zo su ci abinci. Wannan shine annabi ya faɗa rantse na biyu, na biyu kenan. Sai annabi ya rantse na uku, ya ce abu na uku, wala fataha abdun baba mas'alatin illa fataha Allahu alaihi baba faqrin.
La ilaha illallah.
Babu mutumin da zai buɗe ƙofar roƙo, kullum abin da Ubangiji ya bashi shi yana ga bai yi ba, sai ya nemi ƙari, face Ubangiji kuma zai buɗe masa ƙofar talauci har ya mutu yana cikin talauci. Da za a cika masa duniyar nan, malamai suka ce da dukiyar Ƙaruna za a bashi, dan Ƙaruna ake cewa ko Ƙaruna, da za a tara masa ita ga ta a gabansa, in dai yana roƙon mutane, wallahi ba za ta wadatar da shi ba. Akwai wasu manyan mutane da muka zauna da su muna tattaunawa, sai suka kawo taɗin, an karanta wannan hadisin, sai suka kawo taɗin abokinsu. Su ya su suka ce Yanzu don Allah wane me ya ƙara, me ya daɗa? Manya ne fa, manya ne a ofis ɗinsu. Wallahi kowa a ofis ɗinsa da shi da familinsa zai iya ƙara shekara 70 a duniya da familinsa, wallahi abin da ya mallaka wallahi ba zai ƙare ba.
Allah.
Ko kuma mu ce wallahi za su wadatar da su, su da su suke faɗa. Sai suka ce, amma wani wai sai kaga abin da muke samu shi ya fi mu ma samu, amma dan wani abu ƙarami sai ka ji yana bin mu, da Allah na za a taimaka min a waje kaza, in samu kwangila ta kaza, in ƙara kaza, ya fi mu samu, ya fi mu kaza. Har yau mutumin suna faɗa, har yau ɗin nan wallahi har yau talaka ne, baya ƙoshi da abin da Allah ya bashi.
La ilaha illallah.
Saboda kar ka yadda ka buɗe kofanka, ƙofar roƙo, babin ƙofar roƙo. Dan su mutane na gari ba sa yadda ma a gane ba su da shi. Ya samu ku manta ba wani hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa sadaka ba ta halatta ko kuma roƙo baya halatta sai ga mutum uku. A cikin mutum uku akwai mutumin da talauci ya buge shi, ya shiga matsalolin rayuwa. Mutanen anguwa da mutanen gari su ne suka gano yana cikin matsala, wanda sun kai uku ko fiye da uku, suka zo suka yi mitin, suka ce wane fa ya dace a taimake shi, ko kuma wane halin da kake ci ya dace ka tambayi wane naka ya taimake ka. Sai an zo an yi recommending, an bashi shawari. Wannan har aka kai an bashi shawari shine ya yarda, ya cancanci a bashi, ya je ya nemi taimako. Da kuma mutumin da abin nan bala'i ya cinye dukiyarsa, gobara ne da menene da menene. Da kuma mutumin da ya ɗauki hamala, shine wani mutum ya shiga matsananciyar bashi, ya dumulmule shi, ya dabaibaye shi, sai ya zo ya tara masu bashin ya ce ku yi haƙuri, ni zan biya ku. Sai lokacin biyan yayi, sai shi kuma ya zama na bashi da shi. To wannan Annabi ya ce ya halatta ya nema har ya gama biyan bashin da ya ɗau nauyin wasu. Banda mutum ukun nan, su ma wa'annan in biyan bukatarsu ta gama, Annabi ya ce duk wanda ya yi roƙo a cikin mutum ukun nan bayan bukatarsa ta biya, suhutun, Annabi ya ce bala'i ne yake ci da wutar jahannama. Da wanda zai buɗe wa kansa ƙofar, wane da Allah ina da matsalan kaza ba ni, wane da Allah ina da matsala kaza ba ni, wallahi ba ta kare masa. Wanda kake roƙon ba maki ka fi shi kwanciyar hankali a lokacin da kake roƙonsa. Wannan su ne abubuwa guda uku da Annabi ya ce wallahi haka suke, babu canji, babu kokonto a kansu. Dan ku Annabi sai da ya rantse sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan za mu dawo guda huɗu din. Sai ya ce wa uhaddithukum hadithan fahfazuhu, zan kuma baku wani hadisi, shi kuma ku haddace shi. Ko na saman ba a haddace ba, to na ƙasan nan ku haddace shi. Innamad dunya li arba'ati nafarin, ita wannan duniyan ta mutum huɗu ce. Sai na gama mutum hudun da fassaran su, sai mu zo kuma mu ɗan yi fashin baki ƙarƙashin yadda malamai suka yi. Na ɗaya, abdin razaqahu Allahu malan wa ilman fa huwa yattaqi fihi rabbahu wa yasilu fihi rahimahu wa ya'lamu lillahi fihi haqqan fa hadha bi afdalil manazil. Wannan shine mutum na ɗaya.
Allahumma ja'alna minhum.
Allah ka samu na cikin su. Yace mutum ne Allah ya bashi dukiya, ya bashi ilimi. Abu nawa? Biyu. Allah ya bashi dukiya, ya bashi ilimi. Wannan da dukiyar da Allah ya bashi da sanin Allah da Allah ya bashi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa huwa yattaqi fihi rabbahu, yana jin tsoron Allah game da abu biyu na Allah ya bashi. Ma'ana dukiyarsa baya kashe ta sai ta inda Allah yake so, baya miƙa ta sai inda Allah ya umarce shi. Duk inda Allah kuma ya ce a yi a dukiyar haka yake yi. Gurin da Ubangiji ya ce kar a yi baya yi da ita, baya cin riba, baya kasuwanci na haram, baya ba da shi sai gurin da ya halatta. Duk gurin da ya je ana buƙata kuma yana ɗauka ya bayar. Idan ya ga gurin wa yutimuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asiran, innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Guraren alkhairi nan yake ciyarwa. Wannan Annabi yake cewa sannan wa yasilu fihi rahimahu, kuma a dukiyar yana sada zumunci, yana sada zumuncinsa. Dan uwansa waje kaza yana da matsala, aika masa. Dan uwa na waje kaza na ce a matsa, a aika masa. Zumunci na waje kaza, aika a cikin dukiyar da kuma iliminsa. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi wanda za mu zo mu yi bayani akan insha Allah, kar na gaggauto abu. Sai kuma ya ce wa ya'lamu lillahi fi haqqa, kuma duk haƙoƙin dukiyar nan ya sani, tun da dama shi masani ne, yana da ilimi, ya san haƙoƙin, to da haka yana yi. Annabi ya ce fa hadha bi afdali manazil, bi afdalil manazil. Wannan shine a mutanen duniya guda huɗu ɗin nan ba wanda ya fi shi daraja da girma duniya da lahira. Mun ji na ɗaya? To mu je na biyu.
Wa abdin, sai kuma wani bawan, razaqahu Allah ilman wa lam yarzuqhu malan. Shi kuma ga tarin ilimi, amma babu ba kuɗi, wala ce dai. Akwai kuɗi kam, akwai ilimi kam, amma babu kuɗi. Amma bari mu ji shi ya yake. Lam yarzuqhu malan, Allah bai bashi dukiya ba, amma fa huwa sadiqun niyya, amma yana da niyya mai kyau. Kamar yaya? Sai Annabi ya fassara mana. Ya ƙulu, kullun shi cewa yake, law anna li malan, ina ma a ce ina da dukiya, la amiltu bi amali fulanin, wallahi da wani da yake gina masallacin nan a ce ni ne mai ginawa, wani da yake tona borehole waje kaza a ce ni ne.
Allah.
Alarammomi masana Qur'anin nan da zaka ga suna cikin wani mawuyacin hali, ya tara su, ya yi cefanen gidansu, ya tura su umra, ya ce ku je ku yi mana addu'a, ya yi kaza. Malamai ya ce ba na bukatan ku yi kasuwancin ku nan, yana taɓa mana lokacin ta'alimat, ya tura musu miliyoyi account ɗinsu. Sai ka ji ya ce ina ma ni ne alhaji wani mai ɗaukar nauyin almajirai da malamai, ni ma na yi fiye da nasa. Ina ma a ce wanan nan da ya je ya buɗe scanning center, guraren da ake scanning, ake abin nan dialysis, ake menene, abubuwa masu wahala masu tsadan nan wanda talaka ya ji ya rude in ya kamu da irin wannan cuta din, ya je ya buɗe ya ce kyauta ne ko kuma akwai discount a samu a arhawa da mai kuɗi yayi, ya ce ina ma ni nake da kuɗi na yi wannan. Annabi ya ce fa huwa bi niyyatihi fa ajruhuma sawa'un. Irin niyyan sannan da wancan mai kuɗin da yake daidai da daidai suke alada.
Allah.
Ku duba girman niyya ya uwa, ku duba girman niyya. Kana kwance wani yana shan wahala, niyyarka mai kyau, wallahi ka zo 50-50, 100-100, kai daidai da shi. Wani yake cewa anya wa ya fi hatsari a cikinsu? Ya ka ce ai he, wani ya ce anya ba mai kuɗin can da yake aikin ma ya fi hatsari ba, domin shi shedan zai zo ya ta cin kafarsa. Wannan kuma niyyar ce tsagwaranta, ba inda shedan zai zo masa. To kaga wayannan guda biyun duk masu kyau ne, dukkan su masu kyau ne. Sai na uku, wa abdin, na uku kuma bawa ne, razaqahu Allahu malan, shi Allah ya bashi kuɗi, akwai kuɗi, amma wa lam yarzuqhu ilman, babu karatu. Ku duba wa'ancan guda biyun da suka yi qualifying, me ya qualifying din su? Ilimi. Jazakumullahu khairan. Ba kuɗin ba ne, ilimin ne yayi qualifying din su. Nan kuma ga Allah ya bashi kuɗin, amma walam yarzuqhu ilman, amma babu karatu. Fa huwa yakhbatu fi malihi bighairi ilmin, yana dama dama a cikin dukiyarsa ba tare da ilimi ba, yadda ya ga dama yake yi. Ya ji crypto ta zo ya danna, mining, ga kuɗi ga mining. Mining fa tun kasu kashi biyu, yan uwa, akwai ta halal akwai ta haram. Yawwa, ba ita muke tattaunawa ba. Mining akwai ta halatta, tana da sharuɗa guda bakwai ko guda wani abu makamancin haka. Akwai wacce ta haramta wanda wannan kusan dukkan malamai sun haramta ta. To shi ba ruwansa, duk wani abu na kasuwancin ya zo kawai zai shiga, duk inda ya ga dama zai zuba dukiyarsa, babu tambaya, babu tunanin Allah ya so ko bai so ba, ba ilimi ga kuɗi. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yattaqi fihi rabbahu, shi ba tsoron Allah, wala yasulu fihi rahimahu, ba ruwansa da ƴan uwansa, babu ruwansa da ƴan uwansa. Wala ya'lamu lillahi fihi haqqa, dama ba ilimi, ya bai san haƙƙin Allah a ciki ba. Fa hada bi akhbathil manazili, Annabi ya ce wannan yafi kowa mummunan masauki ranar tashin alkiyama. Wannan yana da matsala ranar tashin alkiyama. To bari mu ji dan uwansa kuma mai bin sa, wanda yake bin sa. Wa abdin, wannan kuma shi kuma matsala kenan. Akwai kuma bawa, lam yarzuqhu malan wala ilman, shi ba kuɗin ba ilimin, matsiyaci kenan. Na ji daɗin kalmar kan nan, ba kuɗi ba ilimi. To bari ka ji inda tsiyar take. Fa huwa yaqul, shi kuma yana cewa law annani malan, ina ma a ce ina da kuɗi, la amiltu fihi bi amali fulanin, yadda wani yake ɗaukar nauyin karuwai, yake ɗaukar nauyin kaza, yake sa a kashe rai, yake sa a yi kaza, ya iya caca, ya iya duk wannan aikin barna din, ya ce haba, ni in yi kuɗi, ai sai na fi wani shashanci. Haka yake faɗa.
Sha.
La hawla wala
Fa huwa bi niyyatihi, irin wannan mummunan niyyan, fa wizruhuma sawa'un. Duk zunubin da wancan yayi, shi yana bacci, wannan saboda mummunan niyya, duk zunubin da wancan yayi da yake fatan ya ga irin nasa, za a cike masa ran kiyama, ba ya sa ba ya riga shiga wuta ma. Shine mutum na huɗu kenan. Wannan duk mai ganin wani yana sharri, har ka ji ina ma a ce kai ne, har ka so ka iso wannan, duk abin da ya aikata na sharri, zunubin ko iri ɗaya, in ji Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan su ne mutum huɗu. To bari mu dawo mu bi hadisin ɗan ɗaya ɗan ɗaya. Yanzu in insha Allah mun kamar mun tafsirin Annabi ai ko ai kamar mun haddace sallallahu alaihi wasallam. Yanzu na gaba wanda zaka tasar a nan gurin sai ya ce Annabi ya ce abu guda uku, zan rantse muku da Allah gaskiya ne. Wanne ne na ɗaya? Wanne ne na ɗaya cikin guda ukun nan? A abu ukun da Annabi ya rantse ce wallahi haka suke. Wane ne na farko? Yawwa, babu wanda dukiyarsa zai ke mata sadaka ta ƙare. In ko ta ƙare to akwai matsala. Na biyu fa? Yawwa, duk mutumin da aka cuce shi ya haƙuri, ba abin da zai ƙara masa sai me? Sai ɗaukaka. Na uku fa? Babu wanda zai buɗe ƙofar roƙo face Allah ya buɗe masa ƙofar me? Yanzu mun riƙe mutum ukun nan? To mu dawo mutum huɗu kuma, wanda duniyan nan ta mutum huɗu ɗin nan ne. Wanne ne na farko? Me Allah ya bashi? Wannan Allah ya bashi dukiya da ilimi, kuma yana yin abin da Allah ya umarce shi a dukiyarsa da iliminsa. Na biyu fa? Allah ya bashi ilimi amma babu dukiya, yana ta fatan ina ma Allah bashi dukiyar wannan mai aiki, wani mai alkhairin nan shi ma yayi ta. Na uku fa? Ga kuɗi amma babu ilimi, yake yin abin da ya ga dama na tsiya a cikin me? A cikin kuɗinsa. Wannan ya fi kowa mummunan wajen zama ran tashin alkiyama. Na huɗu fa? Matsiyaci, ba kuɗin ba ilimin, kuma yana fatan ina ma ya samu kuɗi ya zama shaƙiyi marar mutunci. Wannan zunubinsa yana daidai da wanda yake da kuɗin yake tsiya din. Yanzu ina ga mun haddace hadisi ne, mun fita daga wasiya ta Annabi insha Allah. Dai al'amari na farko, Annabi yake cewa ma naqasa malu abdin min sadaqa. Babu dukiyar mutumin da yake sadaka Allah a ce wannan dukiyar ta ƙare. Balma wallahi mai bayarwa Ubangiji mayar masa yake. Duk wanda ya shiga talauci, ya ƴan uwa, ni ma ga wasiyata. Duk wanda ya shiga talauci, ka tashi ka ga garin ba da matsala. In ji ƙala rawi ya ce daga mutum ya ga yana da problem, hey, kalli sama ya ce kai yau za a yi tsiya. To da wa za ka yi tsiya? Da wa za ka yi tsiya? Wallahi idan 2,000 ne da kai, wannan 2,000n kana neman 10,000 a kanta sannan buƙatar ka ta biya. Wallahi 2,000n nan raba ta kai sadaka da wani, kaga ikon Allah. Wacce kake ga tayi kaɗan ɗin, wallahi yanki wani abu ka sadakar da nufin Allah zai mai maka, wallahi zaka gani. Ƴan uwa sun gwada wannan abun da yawa. Yasa Annabi yake ga wa Asma'u, ya ce yake Asma'u, ba kin ga Allah ya miki rufin asiri ba? Wallahi yau ki ji abin da ke da shi ya miki kaɗan har ki yin sadaka, Ubangiji zai riƙe kayansa. Kina jin hakan ɗan kaɗan ɗin ga buƙatuwa za ki ɗaukan kaɗan ki ba wasu, ki ƙi bayarwa, wallahi Ubangiji zai toshe ƙofa. Kisa dukkan mun gari ya waye, kowa yana da mala'iku guda biyu. Ɗaya zai ce ya Allah, duk wanda ya sadakar Allah ka mayar masa. Wannan zai ce ya Allah, duk wanda ya ga gurin sadakarwa ya ƙi yayi, Allah ka wargaza ta, ka riƙe kar ka bashi. Qul inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdir wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Duk abin da kace na alkhairi Allah yake dawo da shi, Allah zai dawo maka da shi. In ka riƙe, Allah ya riƙe. Yasa Annabi sallallahu alaihi cewa ya ke Fatima, la tu'i ko la tuƙi fa yu'i Allah. Ki riƙe, Ubangiji shi ma ya riƙe nasa. In dai baki bayar ba, Ubangiji shi ma sai ya riƙe nasa. Ko da ki bayar, Ubangiji zai dawo miki da shi. Muna da incidents da yawa, incidents da yawa. Akwai wani amini na a Gombe, wallahi aka kira shi, aka ce dan uwansa ya kira shi, wane zo da Allah ku zo da mota ka ɗauki buhun shinkafa. Yake ne zo ɗauki buhun shinkafa. Yana zuwa da shi gida sai ce a raba shi kashi uku, a raba shi kashi uku, ajiye mana kashi ɗaya, kashi biyun nan duk makwabta a bi a rabar musu.
Mata suka fara surutu, ka san halin da muke ciki yanzu wannan ɗin. Sai ce shawari na gi muku sanda aka kira, sanda aka bani shawarin ku aka nema aka bani.
Allahu akbar.
Ba ku san inda na je ba, haka ga Allah ya ban makwabtan nan kuma gashi suna ciki, ku hana. Wallahi ya rarraba musu. Wallahi washe gari, wallahi na rantse muku da Allah, washe gari aka masa waya, wani kana ina ne? Disan kuma aka ce zo da mota, aka ba shi buhu, ya shigo da shi gida, ba su sani ba. Ya ce wallahi gashi an bani kyauta. Ya suka ce to ai mu ƙara kyautar. Ya ce a wannan ko ba za a yi haka ba, ai mun yi wancan, yanzu babu ruwan. Haka nan ma ya ɗauki buhu ɗaya rabar. To ina gaya muku mutum ɗaya ne fa wannan, mutum ɗaya ne. Wallahi a yammacin ranan kuma sai kanwarsa ta kira shi a waya. Na ba da wannan labarin wurare da yawa, wani goma har kiran sunansa na yi, ba na so kuma na kira a nan. Sai kanwarsa ta buga masa waya, dama ya saba yi mata abin arziki. Sai su ta ce to dama gaisuwa ne. Sai ce a ƙarya kike, akwai matsala dai.
Allah.
Turo min account ɗinki. Wallahi, wallahi na rantse muku da Allah, ya ce min, ni fa yake gayawa, ya ce wallahi 10,000 ne account ɗinsa. Ya ce sai ce mata transfer 3,000, ya ce ki yi haƙuri don Allah. Kuna ji na? 3000. A daren 10 saura, ƙaninsa sai kira shi da Kano. Yaya yadda ta yi waya ta kira shi da gaishe shi, yaya mun jima mu gaisa ba fa, wallahi mun jima mu gaisa ba, na kira an gaishe ka kuma ka turo min account.
Allah.
Wallahi tallahi sai aka turo masa 30,000.
Allah.
Al'asharatu alhasanatu Bi ashri amsalha.
bi ashri amsalha.
In dai zaka bayar, Ubangiji ne mai bayarwa fa, shi yake bayarwa. Kisa Allah yake cewa wal yasta'fil ladina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullahu min fadlihi. Wa'anda ba samu yin aure ba su kame, kar su zama fasikai har Ubangiji ya wadatar da su. Walladina yaftaguna alkitaba mimma malakat aymanukum fakatibuhum in alimtum fihim khairan. Ayan da nake so ne magana, wa atuhum mimma lillahi alladhi atakum. Ku bayar daga dukiyan Allah da ya baku, ba fata ka bace. Dukiya ta Ubangiji ba, Allah ce ya baka ajiya. Akwai wani program da na yi kwana 3, shi ma na ba su labarin wani mutum. Mutum ne mai yawan alkhairi, dan abin da ya samu sai ya tuna wani, ya tuna wani, ya tuna wani. Ya yi wani alkhairi bai fi kwana 3 ba, wallahi sai wani mummunan rashin lafiya ya kama shi, sai aka kai shi asibiti. Wayannan wasu bayan Allah suna ganin yana da ƙoƙarin taimaka, suka ce kaga wannan, bari mu tafi masa addu'a. Sai dan tara almajirai suka daga suna addu'a, ni yake bawa labari. Suna cikin addu'a wani mutum ya zo zai wuce, ya ce wai me ake ne? Ce baka san malam wane yana asibiti ba, yana ba lafiya, muke masa addu'a Allah ba shi lafiya. Ce da Allah ku raba ta lokacin ku rabu da wannan addu'a. Kace ba mu gane ba. In za ku daina ku daina, wallahi zai dawo daga asibitin nan. Kamar yaya? Ce mutumin da in ya samu bayarwa yake, Allah ya bashi kayan mu a hannunsa kuma ya tafi, Allah ya kira shi. Ai wallahi sai Allah ya bar shi ya ba mu kayan mu tukun.
Allah.
Ku duba yin alkhairi fa, kar ka riƙe kayan mutane, ka zama mai kyautatawa. Wallahi ya ce washe gari sai ga mutumin ya dawo.
Allah.
Lafiya kalau, jiki ya warware. Bawan Allah ce ku daina addu'an nan, ku rabu da shi, zai dawo. Ya Allah zai bashi dukiyar mu kuma dan ya bamu, kuma yana Allah yana yin aikan Allah, kuma Allah ya kira shi a yanzu. Ai wallahi ba zai. To kaga shi bai sani ba, wai an zo ana bashi labarin dan a ƙarfafa masa gwiwa aikin alkhairi ne, a ce ka ci gaba. Wallahi akwai bawan Allah da shi ma malami ne, yace daga ya ga duru-duru al'amarin da matsala, in yana da yar wata 10,000 sai ya fito da ita, sai ya dan fidda biyar da ya rabar da ita. Yace mata ku yi haƙuri mu lallaba biyar ɗin nan, wanda na ba su 5,000 ɗin nan ba ku san halin da suke ciki ba, Ku lallaba mana wannan.
Allah.
Yace da ikon Allah in washe gari bata zo ba, in Allah da washe gari wata za ta zo. To bari in ƙara muku incident ta ƙarshe, shi ma a gabana akai, wallahi a gabana akai. Wani aminin mu ya zo gurin mu muna zaune, sai ɗayan sai ya ga duru-duru haka kamar wannan yana da matsala. Can sai ya ce da Allah ba ni account ɗinka. Wallahi kuɗin da ke account ɗinsa ba yawa, sai tura masa 20,000. Sai bayan ya ta yake cin wallahi wani yana cikin damuwa ne, 20,000 na tura masa. Washe gari, wallahi na rantse muku da Allah, washe gari wani amininsa kawai sai turo masa 200,000.
Allah.
20 times 10 nawa? 200 ba? Wallahi ita ce aka minka ta. Ya ce min bai yi waya da abokinsa, abokinsa bai kira shi ba, ya san da ya taba tura masa account ɗinsa na First Bank.
Allahu akbar.
Ya ce kawai sai da ya kira shi, ya ce ai kana shirye-shiryen ɗawainiya, don Allah ka ɗan rage zafi. Ya ce wannan zafin ya yi wallahi.
Allah.
Ko ka yi a yi maka, ko ka riƙe abin da Allah ya baka ajiya ka kiwo mutane, Allah ya riƙe kayansa.
Gaskiya ne.
To wannan shine, babu dukiyar da sadaka yake cinye ta. In dai sadaka ne, wallahi za a yi ta cin nasara. Sannan babu wanda za a zalunce shi face Allah ya ƙara masa ɗaukaka da girma. Shi yasa Allah yake cewa wala man sabara wa ghafara inna dhalika lamin azmil umur. Ku duba, wala rantsuwa ne Ubangiji yayi, sabara wa ghafara, inna taukid, la min azmi al'umur.
Allahu.
In dai za ka yafe, ka yi haƙuri, ka zama kamar wawa, to ba za ka yi ta ganin kana ɗaukaka kana ci gaba, kana ɗaukaka kana ci gaba. Na ba ku asamin har a gidan aure. Har a gidan aure, matar da ta fi haƙuri a cikin gidan mijin, sai ka samu ta fi candidate, ƙuri'unta ya fi yawa.
Tabbas.
A taɓa ta shiru, ba ruwanta, ta shanye. Mijin ma ya taɓa ta, ta shanye. A gidan aure kenan. To har a masallacinka, har a kasuwarka, damo sarkin haƙuri za ka samu masu cutar da shi a ƙarƙashinsa suke cin abinci. A sare shi, a cuce shi, a masa hassada, daga ya samu kuma zai ce ina wane, ku ba wane, ina wane. Wasu ma ce kai baka da zuciya ne? Ya ce a'a, nawa take. Ko amini na duk sanda aka yi irin wannan hayaniya sai ka ji ya ce Abu Abdallah, wata ran sai labari. Kullum wannan kalman wallahi in wani abu ya faru.
Allahu akbar.
Akwai kwanaki wani wanda suka yi ta rigima da shi ya rasu, sai na tuno wannan maganar nasa.
Allahu akbar.
Abu Abdallah, wata ran sai labari, ko kai ka tafi ko wanda yake cin gaban ka ya tafi. Wata ran maganin ku ba ɗaya ba rayan, amma ya neme ka ya rasa.
Allahu akbar.
Me a ciki? Me za ka yi ta kwana da mutane a zuciya? Shi ya yi maka rashin mutunci, wataƙila ya je yana bacci, kai kuma ka je ka kasa bacci kana tunanin abin da ya maka. Me za ka damu da shi? Shi yasa akwai damuwa kam, amma so ake kar ka saka ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ana masa wannan, la yahzunka qawluhum, ana annabi ce kar ka bari zancen su ya dame ka. Idfa billati hiya ahsan, wani waje aka gaya masa ka kyautata, ka tunkuɗe abin da aka wada shi mutunci da abu mai kyau. Fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim.
waliyun
Sai na uku, ba wanda zai buɗe ƙofar roƙo face an buɗe masa ƙofar talauci. Wannan na baku misali guda ɗaya. In har mai irin wannan kuɗin da na faɗa ɗazu zai zama ina bin abokanansa, ba ni kaza, ƙara min kaza, yi min kaza, in har zai zama da wannan kuma ya zama wannan shine halinsa, to ina ga mu kuma masu ƙaramin ƙarfi? Ka buɗe roƙo kullum, wani taimake ni kaza, wani taimake ni kaza, wani taimake ni kaza. Mutum ya ƙoƙari yake jurewa, ake yin haƙuri, a san cewa duk abin da zai zo mana na jarrabawa akwai abin da Allah ya shirya mana. Sannan mu daina kaiwa ƙara, mu daina kiran wani muke danganta masifa a kansa. Gwamnati iri kaza kaza ne, ai zuwan wani kaza ne. La, ba abin da zai faru face Allah ne ya kaddara da nufinsa.
Gaskiya ne.
Zai kaddara zai same mu. Ba abin da zai same ka. Ba laifi ba ne ka ce a sababi, ba laifi ba ne ka ce wani sababi ne, amma danganta shi zuwa ga Ubangiji. Ubangiji ne kuma shi zai kawar mana. Bari mu ba wani hadisi da yake burge ni. Lokacin da na gan shi kwanan da nake muraja'a na gan shi, sai da na yi dariya.
Allah.
Insha Allahu akbar. Allah subhanahu wata'ala ya yi dariya. Haka annabi ya gaya mana. Dama hadisin mu Ahlus sunna, duk abin da ya tabbata a hadisi za mu tabbatar wa Ubangiji, amma mu ce irin nasa. Annabi yake cewa Ubangiji ya yi dariya. Aka ce ga waye dariya? Ya ce ga 'yan adam ku. Ya ce masifa ta zo muku saboda kun manta waye Allah, sai ku ce kai, wannan abun kan ba zai kau ba. Kamar yadda muke cewa ƙasar nan ba za ta gyaru ba.
Za ta gyaru insha
Sai Allah ya ce kun manta ni ne mai saurin canjawa, kuma ina dab da in canja muku ta zama normal. Sai Allah ya muku dariya, yana muku dariya, ku wawaye ne, kun manta da Allah shi mai canjawa ne da wuri.
Allahu akbar.
Hadisi ne ingantacce, ingantacce gangariya. To saboda haka kar ka danganta wani abu ga wani abu, ka mai da shi ga Ubangiji. Shi yasa wai za ka na mithaqakum, wai za ka na menene wancan ayan maganan Fir'auna, yuzabbihuna abna'akum nisa'akum wa fi dhalikum bala'un Min rabbikum.
min rabbikum.
Kaga duk tsiyan da Fir'auna yake, wai za ka na mithaqakum wa rafa'na fawqakum tura kuzumatin haccan ko menene can ayan ne kam, Ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa anni faddaltukum wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'an wa la yuqbalu minha shafa'atun wa la yuqbalu minha adlun wa la yuqbalu minha shafa'atun wa la hum. Wa idh najjaynakum, ita nake nema. Wa idh najjaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al adhab, ko wa yas'aluna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim, yudabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un. Amma ba a ce min fir'auna ba, sai aka ce bala'un min rabbikum Azim, ubangijinku mai girma.
azimun.
So da kar ka buɗe ƙofar roƙo, ka roƙi wannan, ka roƙi wannan, ka roƙi wannan. Shi yasa malamai suka ce mafi girman talauci da ɗan adam an jarabce shi da shi shine talaucin zuciya. Karka yadda da talaucin zuciya. Kai kake ganin ka kullum wadatacce ne. In ka wata mu wadatar zuci, shikenan ka huta. Kuma ya wadatar zuci take? Shine duk wani mutum da yake jin daɗi da abinsa, kai kuma ka ɗauki naka yafi nasa jin daɗi. Gidanka ka ɗauke shi villa ne, babu wuta, sati 3 ba wuta, an yanke, ka kasa biya, shaddan ta toshe, kana kwance in kai haka shakan maimakon ka ji kanshi, kai warin kashi kake na gidanka saboda matsalan gida. Amma wallahi ka ji babu wanda Allah ya yi wa baiwa irinka.
Allahu akbar.
Ka ɗauko miyar kukan nan, baiwar Allah.
Yar amana.
Waken ma an kasa saya, in ji wani malami ya ce duk zumuncin shinkafa da wake a zamanin nan sai da aka raba su, yanzu ita kada yake dafawa. Ka ɗauka ka yi haka ɗin nan, ka kai baki ka ce Allah na gode maka da ka azurta ni da wannan a lokacin da wani kwanansa 3 bai sa a bakinsa ba. Ka yi wannan, ka samu wadatar zuci. A kore 'ya'yanka makaranta, ka ce ku zauna ku yi tilawa Qur'ani sati guda, ku yi tilawa mu ga me Allah zai yi. Kar ka tada hankali ka sai kashe kanka. Ka samu wadata ta zuci. Sai annabi ce wa haddithukum hadithan fahfazu, bari in ba ku labari, ku haddace wannan hadisin. Ita duniya ta mutum huɗu ne. Na farko shine wanda aka bashi ilimi, aka bashi dukiya, yana jin tsoron ubangijinsa, ko sannan yana sada zumunci, ya san haƙƙin ubangiji, wannan ya fi kowa girma. Duk wanda Allah ya shi da zuciya da dukiya da ilimi kuma yana aiki da shi, wannan girman sa yana da girma duniya kuma da lahira. Duniya da lahira zaka samu. Yasa dukkan manyan masu kuɗi, dukkan manyan masu kuɗi da Allah ya azurta su suke wa addini hidima, zaka samu za su mutu, amma gidansu, ‘ya'yansu Wallahi baya mutuwa.
baya mutuwa.
Gidansu yana nan. Haka ya faru a baya. Imam Malik da ya zo rasuwa ya sadakar da duk dukiyansa. Umar bin Abdulaziz sai da aka masa magana, wai me ka bar wa iyalanka ne? Sai ce iyalaina guda biyu ne, su biyu ne, ko na kirki ne ko na banza. Ya ce in na kirki ne, wallahi ba zan ɗebe kuɗin duka na yi aikin kirki Allah ya bar su kuma bai kula da su ba. In kuwa na banza ne, me amfani in bar musu kuɗi na? Sai sadaka da shi duka. Aka ce bayan Umar bin Abdulaziz ya rasu bai bar musu komai ba. Daga baya duk wani abu na neman taimako kuma gidan Umar Abdulaziz ake dawowa, ƴaƴan su suke sponsoring duk abin addini a garin.
Allahu akbar.
Har ya yadda wani ya zo zai sadakar da dukiyarsa, aka ce me ka bar wa ƴaƴanka? Sai ce na bar wa ƴaƴana Allah.
Allahu akbar.
Ni kuma dukiyar tawa na kai ta wajen Allah na ajiye. Iddakartu rabbi li abna'i waddakartu mali li rabbi. Dukiyata kuma na ajiye ta a ubangiji na, ubangiji kuma na ajiye shi wa ƴaƴana, abin da zai same su. Almuhim da nan ana nuna maka in dai za ka yi aiki da dukiyarka a duniyan ba za ta ƙare ba, kuma za ka samu girma, za ka samu ɗaukaka, za ka samu nutsuwa da kwanciyar hankali bayan ka mutu. Wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dha'afan ɗin nan baka ciki, baka ciki. Falyattaqu qawlan sadida, dama kai ya ce wa yattaqi fihi rabbahu, dama kana jin tsoron ubangiji a dukiyar da Allah ya baka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ya ce la hasada illa fi ithnatayn, babu hasada sai abu guda biyu. Rajulun atahu Allahu malan, mutumin da Allah ya bashi dukiya, fasullita ala halakatihi fil haqqi, sai Allah ya bashi sauƙi Na kashe dukiyar a wajen gaskiya. Kaga ka ce fil haqqi, Allah ya bai saukin infaquhu fi ta'at. Allah ya yassare maka ciyar da dukiyanka wajen aikin Allah. Wallahi ka more, ka more. Kullum kake tunanin wani aiki na yi, wani bai fin kasuwa ba ne, amma na fi shi rufin asiri. Kan za gane cewa ba ƙarfinka ba ne, ba dabararka ba ne. Na biyu, wannan Allah ya bashi ilimi amma babu dukiya ɗin, amma yana da niyya mai kyau, ya ce ina ba na aikata kaza. Wannan rajul, wannan mutumin, laysa faqiran, shi ba faqiri ba ne, walakinahu alim, ay innahu faqir wa alim ko shi faqiri ne amma kuma ga me, akwai karatu. Yana ta neman, yana burin ina ma shine kamar wani, ina ma shine kamar na farko, ya aikata kaza wa aikata kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ladan su yi ɗaya, za su shiga aljanna tare. Wannan nuna mana girman me? Girman niyya. Innamal a'malu Binniyat wa innama likulli imri'in Ma nawa.
binniyat. ma nawa.
Sai na uku, bawa ba kuɗi, ai ga kuɗi amma babu ilimi, yana yin abin da ya ga dama a cikin dukiyarsa. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin mummunan masauki. Wannan jahili ne. Kun san duk mun faɗa mun ce nan kamar ana maganan falalan ilimi ne. Ina ma da Allah ya bashi dukiya, a yadda bashi da ilimi yana tare da malamai. Allah saka wa Sheikh Abdulaziz bin Abdullah bin Baz, haka ya fassara nan gurin. Yace ya rait, ina ma a ce yadda Allah bashi ilimi, dukiya, a bashi da ilimin nan amma yana tare da malamai. Aka ce wallahi yayi qualify.
Allah.
Saboda zai tambaya.
Na'am.
In zai zo kasuwa iri kaza, daga ya zo sai ya kawo masallaci, malam, menene hukuncin dukiya kaza? Kuma wallahi muna da bayin Allah wanda Allah ya haɗa mu tare da su, Allah ya ba su dukiya, amma karatun ana da na ibada, na abin da ya shafi kasuwanci Allah bai hore musu su ba. Malam, zaka ga mutum zai kira ka a waya, wani lokaci ma cewa zaka yi haƙuri sai mun tattauna da ƴan uwa, mun yi research, mun gane yadda kasuwancin nan yake.
Na'am.
Wallahi ya ce maka ga irin riban da ake samu, wallahi daga ka masa fatawa ka ce masa wannan haramun ne, zai ce wallahi ya haƙura.
Allah.
Wallahi da yawa fa akwai bayin Allah na gari. To shi yasa duk wanda ba wanda zai zama ya cutu a rayuwarsa sai wanda aka haramta masa zama da malamai. Duk wanda ake so ya halaka duniya da lahira, to shine wanda ake so a raba shi da malamansa, a sa malamanka a mai da su ba mutanen kirki ba. Yahudanci ne wannan, yahudanci ne. Duk sanda za a zo a ce maka malaminka kaza, malaminka kaza, malaminka kaza, ka ƙaurace wa malaminka, ka rabu da malaminka. Wakilin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a raba ka da shi, wallahi kamar ana so a ce bari a gyara maka wutarka tun daga duniya ka fara cinta. Malami, innama yakhsha Allah min ibadihi ulama'u. Masu malamai su suke jin tsoron Allah su kadai, haka Allah ya fara. Innama adatu hasrin, an cire kowa. Wala muna discussion shi ma da almajirai, suka ce wallahi malami, wallahi abu ko yana aikata shi, wallahi ba zai maka fatawa ya ce maka halal ba ne.
Na'am.
Ya san yana yi, yinsa ba zai ce maka ka tambaye shi ce ka aikata, wallahi ba zai ba.
Allahu akbar.
Ba zai yi. Don Allah ku ga wannan girma. Malami ba zai ci amanar ka ba. Sai dai kuma ba malamin ba, wani abu daban. In wani abu daban ne kuma dama yanzu ba ma bambance tsakanin malami da malam malam, ba ma bambancewa. Daga an ga mutum da babban rawani da babban carbi da kaza, shi ma malami ne. Wani boka ne ma fa.
Na gaske.
Yanzu kwanan nan na ga wani malami cikin malaman ɗariƙan Tijjaniya ya fito na irin waɗannan maganganun, yana cewa wani boka ne macuci azzalimi ya zo ya yi fatawan ɓarna a cikinmu, amma a ce mu ne. Wannan har duka sauran ɓangarorin ma kuma ya haka yake. Wannan duk haka sauran ɓangarorin haka yake. To haka ba a bambance wane ne malami. Malami ne martabobi ne wajen guda bakwai.
Na'am.
Na kusa kusa da mu akwai alfaqi, akwai alfaqul muhaddith, akwai al'alim, akwai alwa'iz, akwai almuhtasib, har mai ihtisab.
Wannan shi kawai amru bil ma'ruf yake, ba dole zai kawo maka aya ko hadisi ba. Amma mun tashi sai mu kwaci ba waje guda. Dan hisba ma yanzu a wajen wasu sheik ne. In yayi laifi a ce ba ga sunan ba, saboda an san ƙarƙashin malamai yake. Ya ce su ne malamai. Ba haka ba ne ba.
La ilaha illallah.
So da kar ka yadda a raba ka da malamin da ke gaya maka alkhairi. Kar ka kuskura, wallahi za a kwashe maka albarka ne. Yasa wannan mai kuɗin, da jahilcin da yake da shi ya kusanci malamai, ba za a kira shi wannan layin ba. Da zai samu tsira, zai tambaya kuma zai tsira insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai huɗu na ƙarshe, wannan na ƙarshen shine wanda shi ba dukiya ba komai, yana ce ina ma in aikata abin da wane yayi, ina ma in samu kuɗi zan aikata abin da wane yayi. Wanda aka ce zunubin su iri ɗaya, zai shiga wuta shi ma. Abin da zan cike da shi guda ɗaya ne. Abin da zan cike da shi guda ɗaya ne. Akwai hadisin Abdullahi dan Abbas wanda Imam Bukhari ya ruwaito shi, radiyallahu anhu. Imam Bukhari ya ruwaito shi. Annabi sallallahu alaihi cewa duk wanda ya nufin yin aikin alkhairi sai bai aikata ba, za a rubuta masa lada ɗaya. In ya aikata, za a rubuta masa 10. Duk wanda ya nufin yin sharri, man hamma bi sayyi'atin falam ya'malha, ko me za a rubuta masa? Za a rubuta masa mai kyau guda ɗaya. In ya nufin sharri, za a rubuta masa mai kyau guda ɗaya in ya bari don Allah ne. In kuma wani abu ne ya toshe shi bai yi ba, kuma ya ji daɗin da bai yin ba, shi kuma za a ba shi babu lada, haka za a ba shi ba zunubi, kai ba za a rubuta masa zunubi ba. Kamar wannan hadisin yana cin karo da hadisin gaban mun nan. Haka ne ko ba haka ba ne? Nan mun ce in ya ce ina ban aikata aikin wani, aikin wani, aikin wani, za a rubuta masa me? Zunubi daidai na wani. Nan kuma an ce ya yi niyan zai aikata kaza sai bai aikata ba, za a bashi lada guda ɗaya, ko kuma ba za a rubuta masa zunubi ba. Ya za a yi? Wancan niyya yayi, wannan ma niyya yayi, wannan hadda lada, wancan kuma zunubi, an ce iri ɗaya ne. Ya za mu yi da waɗannan hadisai guda biyu? Duk kuma sun inganta hadisan. Abinda malamai suka faɗa, wannan shi na gaban mu, hadisin Abu Kabsat al-Anmari, Amr ibn Sa'ad ko Sa'ad ibn Amr, shi tun da yake shi kullum da wannan mummunan nufin yake kwana, da shi yake tashi. Amma hadisin Abdullahi ɗan Abbas, watakil babu sabon a zuciyarsa ba shi wannan bawan Allah. Sai an zo temple, abokin sai ba da ce, kai da Allah tashi mu je yau, kan ni kan ma mu je yi wannan abu. Sai da aka je, wani tsoro, wani razana kadai ya kudurta wannan. Kuma a hakan ma ana tafiya yana ɗarɗar, amma in ya samu dama zai yi, sai bai samu daman ba. Wannan har ya ƙi ya ji daɗin da bai yi ba, za a rubuta masa lada guda ɗaya, ko tsoron Allah ya ji. Wannan kuma shi kullum ne, kullum idan ma ya ga an yin sai ransa ya ɓaci. Da zai samu bashi da ya san gobe zai iya biya, zai ci bashi yayi. Shine wannan na gaban mu, matsiyacin nan da ka faɗa sunan nan yayi. Allah ka tsare mu da tsiya. Da daga sauran ɗan mintunan zan dakata a nan gurin, muna da sauran 3 minutes. Zan dawo ga shi shehi na, mai gidana, malami na. Allah ubangiji ya albarka. Ba zan gushe ba, zan tunar daftar da wani abu guda ɗaya. Tare da kai muka ji, Malam Ibrahim.
Astaghfirullah.
Cikin gwamnonin ƙasar nan ko akwai gwamnan Gwamnan jihar Kebbi.
jihar Kebbi.
Wallahi ina karatun nan da na san gun Malam Ibrahim zan zo, sai da na so na yi relating gwamnan jihar Kebbi da wannan hadisi.
Allahu akbar.
Mutum ne Allah ya bashi mulki da girma, tare da Malam Ibrahim muka je. Duk abin da zan faɗa a gaban ka aka yi.
Gaskiya ne.
Mutumin nan ranan menene sunan taron ma?
Ranan shekara ɗaya, eh,
Nan first May ne ko me sunansa? 29 May ko?
Democracy Day.
Democracy Day, ranar da ake tsiya da fasikanci. Shi ya ce shi wa'azi za a masa.
Allahu akbar.
Shi yana so ya tara mutane malamai ƙarƙashin jagorancin Professor Mansur da Malam da kuma shugabanmu Sheikh Abdullahi Bala Lau da Malam Kabiru. Wannan su ne masu tawagar gaba ɗaya.
Allahu akbar.
Allah ya musu albarka.
Amin.
Ya ce, malam, wannan mulkin nawa ba abin da zan mora da shi face a ɗora ni in yi daidai.
Allahu akbar.
Shi ne Allah ba shi dukiya, akwai abin da bai sani ba, malamai sun sani. Ya tara malamai ce kuma ku gaya min gaskiya. Malam Bala Lau dai tashi ya fara magana, kai ka ji kalmomin da ya yi.
Gaskiya ne.
Ya ce, Your Excellency, babu abin da zaka ba mu Allah bai ba mu ba.
Duk mun ji a media. Allahu akbar.
So da haka babu gaskiyar da za mu gani da ba za mu gaya maka ba. Kuma ya tara dukkan kwamishinoninsa da duk House of Assembly nasa da duk jama'ansa. Mu muna sama ɗin nan, muka yi muka yi hau nan ko?
Tabbas.
Ya ce shi a ƙasa zai zauna.
Ƙasa zai zauna.
Ya ce a gaya mun gaskiya. Kuma ya ce dukkanmu sai kowa ya faɗi gaskiyansa.
Kowa zai gaya masa. Malam Ibrahim, ka zo ka faɗa. Ni aka kira ni, Malam Jabir Sani Mai Hula, Dr. Jabir, Malam Professor Mansur, Malam Abdullahi Bala Lau, Sheikh Kabiru Gombe, duk kowa sai da yi magana. Kun san abu na ƙarshe da aka gama, sai ya ƙara keɓance da mu a wani lungu, ya ce shi fa gaskiyan nan tunda an faɗa ta can, wataƙila an sarara kenan ko, to nan daga mu sai shi, a faɗi abin da ba faɗa a can ba. Wannan gwamnan jihar Kebbi yanzu nan, comrade, akwai kalmar da ya faɗa, ya ce menene alfarman da Allah bai masa ba? Wallahi abin da nake nuna mana anan, wallahi kar ka samu mutunci da Ubangiji ya maka kai zama ba malamai da a gefen ka ba. Kuma wallahi ko haka yazo ya faɗa, wani ya tunatar da shi, ka san fa za a mutu. Malam Jabir Sani Mai Hula, Dr. Jabir Sani Mai Hula yayi wa'azi kan mutuwa, ce a manta da duniyar nan dan a tuna talakawa. Ni da Professor Mansur muka zaga gari, muka, tunda ya ce a gamar gaskiya, muka zaga gari muka yi tambayoyi wa mutan gari. A gurin na zo na faɗa ko na ce ga irin result da na sama maka, Your Excellency. Mun ɗau tsoho muka ce, kai gwamnan ku nan yaya ne? Muka ɗan taɓa ruwan cikinsa. Ya ce ai wanga gwamna da kansa yake shiga motarsa, in ya ji hanya tana haka haka haka, ya ce ɗan kwangila ya ɓalle ta ya sake. Wallahi tsoho. Sai na ce me alherinsa na biyu? Sai ya ce yan pension. Kai muka ce to dakata, kai wa ya gaya maka yan pension yana biyan su? Ya ce ni da na karɓi nawa. Tsoho muka je muka yi wannan interview din. So abin da nake ƙara gaya mana, wallahi duk rufin asirin da Allah ya maka, wallahi ka riƙe malamanka. Ba makiyinka sai wanda zai raba ka da su, sai wanda zai ce maka sun je an ba su miliyan 16 wai dan kar a yi zanga-zanga. Ni ina ciki, ni ina ciki, malam kana ciki?
Ina na
Duk muna tare, duk muna tare.
A Ofe aka turo.
A Ofe kuma aka turo min na wani. Allah ka duba, a lokacin da wani basifa ne ya taso wa jama'a, samuwa in abin nan agreement ɗin nan, ana ta rigingimun yadda gwamnati kar ta jefa talakawa cikin masifa. Mu ba mu san ba wani maganan dala an tattauna maganan wani zanga-zanga a guri, har muka dawo garin mu ba tattauna maganan zanga-zanga ba, ba an tattauna kaman samuwa ɗin nan kar a yadda in ku an yi sanin a koma za a cutar da talakawan mu fa. Da kansa muka je muka yi wannan taron, muka tafi gaba ɗaya, mutum ɗaya da yawun malaman duka yi. Sai aka zo ana so a gwara ku da malaman ku, wanda wasu galibi da kuɗin aljihun suka zo, da kuɗin aljihun suka koma.
Tabbas.
Allah ya saka Supreme Council for Sharia, su suka yi organizing, Allah ya musu albarka. Kullum irin waɗannan damoyin kuma fa an jima ana yin su. Supreme Council ta ce a taru, a haɗu, ku zo, meye matsalolin talakawa, ya za a yi, mecece ya dace a faɗa musu, a je a gaya musu. Ai ta maganar Sheikh Abdullahi Bala Lau, menene za a maka wanda Ubangiji bai maka ba? Allah mun gode maka. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shekara gaskiya guda ɗaya nan. Wannan shi ke naka ne. Hatta nihaya. التكبير، التكبير. Babban malamin musulunci Dr. Umar Dokaji, muna maka addu'a, Allah ya saka maka da alkhairi. Wannan nasiha da kai mana da karantarwa, Allah ka sa ta zauna cikin zuciyarmu. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da dakta ya karantar da mu. Babu ko shakka, Allah ta'ala shi ne yake tsara yadda za a yi, shi ke tsara yadda al'amura za su kasance. Na yi wannan maganar da ku a nan ba ɗaya ba, ba biyu ba, kuma ba mu yi da dakta ba. Sai gashi yanzu Allah ya kawo shi ya maimaita abin da na faɗa muku, har ma ya yi ƙari kan abin da na faɗa muku. Babu ko shakka na yi mu'amala da manyan mutane daban-daban. Wani lokaci Malam Hassan gashi zaune, ba daɗewa mun je wajen wani. Da muka je wajen shi, bayan mun gama tattaunawa sai ya ce a karɓi lambata, bi ma'ana lambata ta zauna hannun waɗanda suke na tare da shi. Radda ya buƙace ni ya kira ni, ni kuma bai sa a ban lamba shi ba, bari in kira shi. Na ce, Malam Hassan, ka fahimci abubuwan da nake yawan faɗa? Ina tare da mutane da yawa da suna da nambata. Idan fatawa ta harɗe sai in ji kira, idan rigima ta taso sai in ji kira, amma kai ba su baka lambar su ba ma bare ka yi mu'amala da su. Amma na yi mu'amala da wasu mutane, su kuma Allah ya taimake su da kyakkyawar zuciya kuma da kyakkyawan yanayi.
Masha Allah.
Daga ciki akwai wannan gwamna, gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Idan da yanzu a zaman nan zan wa gwamnan jihar Kebbi text, in dai ba wani meeting yake ba, lokaci kaɗan zan ga mun reply.
Allahu akbar. Allah.
Zai maido maka da amsa, bi ma'ana ba zai yi banza da kai ba sai radda yake buƙatar ka. A'a, wannan na kiyaye, ina mai text yana mun reply.
Allah ya ƙara masa daraja.
Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya.
Amin.
Daga cikin taimakon da Allah ya yi masa akwai matarsa, Hajiya Nasiri ne ko Nasari, wato ka san ka bawa sunayen ku sai kun bi mu hankali. Wallahi wani ɗan uwa yake faɗa min, kuma sai Allah ya sa sai daga abin. Matar gwamnan jihar Kebbi da tana cikin ƙungiyar da'awa, tana cikin wadda ake tafiya a yi da'awa da ita, a nemi gudunmuwa a yi da'awa. Sai Allah ya sa abin ya dawo hannunsu, ya zo gida.
Allah.
Yanzu idan aka zo wajen matar gwamnan jihar Kebbi aka ce, "Ranki shi daɗe, za a fita da'awa," sai ta ce a gaya mata nawa ake buƙata, dame dame ake buƙata, sai ta yi gaba ɗaya. Kaga wannan falala ce ta Allah, yana ba da shi ga wanda ya so. To babu ko shakka gwamnan jihar Kebbi ya yi abubuwa da yawa da ni dai ya sa son sa da ƙaunarsa a zuciyata. Kuma mafi yawan abin da ya yi ba wai wani abu ne na ba da kuɗi, a'a, wato kyakkyawar mu'amala, musamman da iyayenmu malamai.
Gaskiya ne.
Yadda ka ji malam ya zayyana maka, nema yake a gaya masa abin da ya dace ya aikata.
Gaskiya ne.
Kuma duk mutumin da yake bibiyan malamai da wuya ya taɓi.
Gaskiya ne.
To shi Allah ya taimake shi da ƙaunar malamai, kuma malaman da ya fi ƙauna ba kamar malaman sunna. A don malamin sunna shi zai gaya ma gaskiya. Wallahi farko da na saurari karatun Dr. Jabir Mai Hula, sai daga bana ya faɗi. Na ce, "Kai, ni nan fa gidan tiriri na, amma wannan shi ma ashe akwai tiriri." Dr. Jabir Mai Hula da kake ganin shiru shiru.
Sosai kuwa.
Da aka zo kan shugabanmu, shugaba Balalau, maganganun da shugaba Balalau ya yi, yadda ka san uba yana wa ɗansa faɗa, haka yake wa gwamnan jihar Kebbi magana.
Kankat kenan.
Ya gaya mai iya gaskiyar da ya kamata ya gaya mai. Don haka wanda Allah ya bashi zuciya da haƙuri na saurare irin shi Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu, gwamnan jihar Kebbi, taimako ne Allah ya masa.
Gaskiya ne.
To daga cikin gwamnonin da nake ƙara jinjina mawa akwai gwamnan jihar Nasarawa, Injiniya Abdullahi Sule, wato gwamna da ake cewa AA Sule. Idan yanzu zan kira shi a waya, ya gama abin da yake, zaka ga kira in bai ɗauka ba.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Idan text kai mashi, zai maka reply. Lokacin da aka yi zaɓe, waɗanda ba musulmi ba suka haɗa kai, hada sojojin haya aka ɗauko a wani wuri don kawai a ƙwace kujera a hannun musulmi. Jama'a, ku riƙa sauraron malamai. Don a ƙwace kujerar, ana son jihar ta koma hannun waɗanda ba mu ba. Daga nan muka tashi tsaye muna aika saƙonni a zaɓi AA Sule, a zaɓi gwamna AA Sule. Wallahi ban taɓa ganin shi ba da ido da ido, ban taɓa magana da shi ba, ban da alaƙa da shi. Amma saboda la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah na ce a zaɓi gwamna AA Sule. Ya daɗe yana nema na, amma duk hanyar da ya bi sai ta toshe. Da Allah ya kawo ta hanya sai ya same ni. Sai wani lokaci ya nemi mu haɗu. To abubuwan da na bashi shawara, da ya nemi shawara ta, suna da alaƙa da kada a bayyana, da na faɗa mana.
Allah ya saka.
Kuma cikin ikon Allah na bashi shawarwari. Yanzu da muke magana da kai, gwamnan jihar Nasarawa AA Sule, zan iya ce ma kaso 80 ko 90 bisa 100 akan wannan abin da na bashi shawara ina ganin sa a aikace.
Allah ya saka da alkhairi.
Kuma wannan magana ita muka yi, kuma shi kenan kowa ya kama gabansa.
Allah ya saka da alkhairi. Saka da
To daga ciki akwai gwamnan jihar Borno, wanda da yawa nan za ku yi tawafuki, har yau ban taɓa ganin gwamna Zulum ido da ido ba. Tun da nake da gwamna Zulum, wani ya kira ne ya ce, "Wai kai Zulum ɗin nan me yake baka?" Na ce ban taɓa ganinsa ba, ban taɓa magana da shi ba, amma ina ƙaunarsa saboda kyautata wa talakawansa.
Gaskiya ne.
In dai ana siyasa, wani yana da bambancin jam'iyya ko bambancin yanki, sai kaga yana shi bai son wani. Amma dai ni gwamnan jihar Borno, wato Borno, shi gwamna Baba Gana Umara Zulum, Allah ya sa mun son shi a zuciya saboda yadda nake hangen yana tausaya wa talakawansa.
Allahu
Suna da yawa, akwai sanatoci, akwai, ba duka shugabannin nan suka lalace ba. Akwai waɗanda ba sa jin daɗin abin da ake yi, amma babu abin da za su iya. Abin da nake so in dunkule mana shine, daga cikin karatun malam, mu daina cewa Najeriya ba za ta gyaru ba. In sha Allahu za ta gyaru. Yawa, illa dai shi wanda ke jin wuya, to sai ka samu yana magana ta wanda ke jin wuya in ba Allah ya taimake shi ba. Shi yasa kaga muke son malamai su shiga cikin siyasa, malamai su yi takara, malamai su samu mukamai. Ina jinjina mana magana Professor Isa Ali Ibrahim Pantami. Mu yi ta masa addu'a kuma mu yi ta jawo shi, ko baya so mu matsa masa sai ya tsaya takara. Muna buƙatar sa a jihar Gombe, muna buƙatar wani ustazu a jihar Bauchi, muna buƙatar wani ustazu can da can, don mu samu malamai, don ba mu ga dalilin da shi dai Pantami ai ba boko aka fi shi ba. Eh, yawwa, in ma za a buɗe shi ne gaba. Lokacin da muka je taro a Kano akan abin da ya shafi matsalolin ƙasa, wani lokaci za ga na ta yin tafiye-tafiye, wani da yake tambaya musamman, zan ɗan buɗe mana wannan dan wata munasaba, akan abin da ya shafi tafiyar matasa da ake so a yi. Yana cewa anya ba zuwa za ku yi kusai da mu ba? Ya yi tambayoyi kuma yana da gaskiya a matsayinsa na babban lauya, masani, mai ilimi, babban malami. Da zan faɗo shi duk kun san shi, yana karantarwa, malami ne, lauya, mahaddacin Ƙur'ani. Yana wannan tambayoyi, ina zaune ɗaki na, aka zo a hotel, sai shi wannan shugaban matasan wanda dai su ne idon abin sai ce, "Gabata malam, zan tambaye ka, gwamnan garin na ya fi ka boko ko kai ka fi shi?" Ya ce, "In dai kwali ne, na fi shi kwali." Malamin addini ce, "Na fi shi kwali." Ya ce, "To wajen addini fa?" Sai ce, "A kar ma ka haɗa nan, dan ba ma hanyarsa ba ne." Ya sake tambaya, ya ce, "Ya fi ka samartaka?" Ya ce, "A'a." "Ya fi ka sanin jagoranci da tarihin siyasa?" Ya ce, "A'a." Ya ce, "Kai malam, me yasa ba za ka tsaya mu zaɓe ka ba? Idan ka ba da izini, daga yanzu zan fara rubuta in tura, wane ya tsaya takara, muna bayan shi." Sai ce, "A'a, tsaya tukun." Ashe kaga kenan malaman addini suna iya yin takara, suna iya shiga su zama abin da za su zama don su amfanar da al'umma. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu shugabannin da za su tausaya mana, su ji kanmu. Wayanda suke mulki yanzu, na faɗi wannan, wasu sun ta min raddi a Facebook, na ce Allah ya shirya da Tinubu, wai a'a, sai wani ya ce dai ka ce Allah ya kashe shi. Wallahi ya ce, eh to wannan ra'ayin kau fahimta ka ne. Wato shugaba ba kai masa mummuna addu'a, sai dai kai masa fatan Allah ya shirye shi, amma kada ka kuskura shugabanka kai masa ainihin mummuna addu'a. Da haka muna roƙon Allah ta'ala, malam, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ta'ala ya maida ka gida lafiya, kuma Allah ya sa wannan zuwan farko ba shine na ƙarshe ba. Allah ya sa kai ta zuwa, kai ta zuwa. Eh, Allah ya sa kai ta zuwa, kai ta zuwa. Eh, wato addu'a muke, Allah ya ba mu dama mu ƙwace wa Gombe, tunda su abin da yawa. Wai maye da ya je kasuwa ce kai abin da yawa, ko ba haka ba? To don haka in Allah ya taimake mu, sai ya zamanto mun ƙwace malam, muna samun karatu lokaci bayan lokaci. Yan uwa, lokacin ya riga ya tafi, amma muna tare da shi Sheikh Hassan Almisri, zai mana ta'aliki na ƙarshe, daga shi sai ya hada da addu'a insha Allah.
Eh, duk a hada. Jazakumullahu khair.
Bismillah, alika wannan. Yawa, alika wannan.
Allah ya saka da alkhairi.
Abu ɗaya ne baka liƙa ba wannan.
In bashi wannan?
Bari riƙe shi ana kamar.
In bashi wannan? Ko ba da?
Alhamdulillahi wa salatu wa salamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A mafi yawa Hausawa ne a nan. Bahaushe yana cewa idan ana babbakar giwa. A Hausawa. Eh? Ba a jin? Idan ana babbakar giwa ba a jin ƙaurin ɓera. Ba haka wani? To kaga dakta ya zubar da karatu. Malam ya yi ɗauraya, ni kuma in ce me, wai ni asuwa. Dakta ya gaya mana hadisai, hadisin da ya magana akan abubuwa guda nawa? Guda huɗu. Mu kuma ɗaliban Alkur'ani ne. Duk abin da aka ce kaza sai mu leƙa a cikin Alkur'ani. Malam yana magana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi magana akan cewa abubuwa guda huɗu ku haddace su.
Sai na dinga searching a cikin Alkur'ani, so nawa aka ce huɗu a cikin Alkur'ani? Alhamdulillahi, na samu natijan cewa an kira huɗu, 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 huɗu so tara a cikin Alkur'ani. Guda uku kawai zan gaya muku, sauran guda shida sai ɗaliban Ƙur'ani su je su gano su. Kuma guda uku duk suna cikin Baƙara. Allah ya ce huɗu a cikin Baƙara: lilladhina yu'luna min nisa'ihim tarabbusu arba'ata ashhur, walladhina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna, ban ji ba, arba'ata ashhurin wa ashara. وإذ قال إبراهيم ربي أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ أربعة. Sauran guda shidan sai ku je cikin Tauba za ku same su, sauran za ku je cikin Fussilat ku samu ta ƙarshe, a cikin Nur ma akwai, a cikin Nisa'i ma akwai. Guda hudun nan za su taimaka muku wurin haddace wannan abubuwa da Annabi ya ce a haddace su. Annabi ya ce fahfazuha, ku haddace su. Dakta na fas to ai malam, ai ka bas ka bas amsa malam. Kuma dakta ya ba da misalai da yawa cewa wane ya ba da kaza an bashi kaza, ya ba da kaza, ai ayan Allah ta yi aiki a kansa. Wallahi ni ma ina da aya ta faru a gare ni. Ina Zaria ina karatu, gobe za mu yi jarabawa, abin da ya rage min a cikin account ɗina ₦2,000. Sai wata ƙanwata ta kira ni, yau ba mu ci abinci ba. Sai na yi tawakkali akan makalla, gobe za mu yi jarabawa. Sai na ɗauki 2,000n nan gabaki ɗaya sai na tura. Wallahi ina cikin karatu, za mu yi criminal law gobe, wallahi ban da abincin dare sai biredi da ƙuli, shi na ci akar makalla. Wallahi na ɗan buɗe WhatsApp ɗina, sai wani ɗalibi na da na karantar da shi a Dutsen Alhaji a nan Abuja, yanzu yana karatu a UK, yana masters ɗin shi, ko gaisawa ba ma yi da shi. Kawai sai yi min magana ta WhatsApp: "Dan Allah malam, ina cikin program ɗina, ni ma nan da kaza zan gama jaraba, zan gama program ɗina, don Allah malam turo mun account ɗinka." Wallahi malam.
Sai aka yi ya.
Wallahi malam, 20,000 ya tura mu. Na ba da 2,000. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amthaliha wallahu yudha'ifu liman yasha'u wallahu wasi'un alim. Wallahi ku yi imani da Allah. Shi ma malam ya taɓa ba da wannan labarin cikin azumi. Wani dunkuli ya shigo masa, ya fidda wani dunkuli sai ya tura. Kafin a sha ruwa sai ga wani dunkuli linkin ba linki ya dawo. Duka abin imani ne. Idan kai imani, Imamu Shafi'i, Allah ya gafarta masa, sai yake lallashin zuciyarmu, ya ce idza kunta dha qalbin qanu'in fa anta wa malikud dunya sawa'u. Da za ka zama mai ƙana'a, ƙana'a shine wadata da abin da Allah ya baka, shikenan da kai da Ɗangote ɗaya kuke. Kai ka ma fi shi kwanciyar hankali, saboda shi lissafi ya masa yawa, kai kuma lissafin ba shi da yawa sosai. Dr. Umar Dokaji, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna, Allah ya saka muku da alkhairi. Dr. Umar Dokaji, Allah ya haɗa da shi a Najeriya, ya haɗa da shi a Masar, na ruga ƙasar Uganda da in gan shi, Allah ya sanya na je Uganda in Bali, aka ce mun shi kuma ya taho Najeriya. Sai kuma muka ƙara haɗewa a Najeriya. Yanda muka haɗu a cikin masallacin nan, ya Allah, akwai masu damuwa da yawa. Akwai masu waɗanda ba shi shika ake bin su. Akwai waɗanda ba su da lafiya, kawai ana ganin su ne haka. Akwai wanda ma wallahi ba su ci abincin dare ba, kuma ba su da abincin da kuɗin da su ci abincin daren. Ya Allah, ka san damuwar kowa. Allah ka biya mu kowa bukatunsa na alkhairi. Abin da ke damun mu a Najeriya, Allah ka yayi mana shi. Malam ya mana albishir. Imamu Shafi'i shi ma ya mana wani albishir. Ya ce babu wani abu Damuwa wadda take ainihin ɗorewa. Da'il ayyamu taf'alu ma tasha'u wa tib nafsan idha hakama al-qada'u fala tahzan li hadithati al-layali innal hawaditha laysa laha baqa'u. Shine mahallin shahid, innal hawaditha laysa laha baqa'u. Kuma tana da shahid a cikin Alkur'ani, inna ma'al usri. Wallahi Najeriya za ta gyaru in dai mun yi imani da Alkur'ani. Wallahi Najeriya za ta gyaru. Inna ma'al usri, sayaj'alu Allahu ba'da usrin. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sai kayan na'urorin nan. Wannan.